Wai na ce to gashi nan dai kuna gani lefen da ya jawo cece kuce a duniyar yanar gizo kenan a wannan satin da muke ciki. Duk inda kuka shiga magana wannan lefen ake yi. Gashi nan dai kun gani, ba ɗaurin aure ba, lefe ne, kai lefe kawai. Kun ga wannan dogon katuwar gingime mota, gashi nan an cika ta da lefe. Haka nan lefen me ma sunanta, Ummul Khair, wato uwar alkhairi, da angonta Sultan. Gashi nan duk wannan motocin da kuka gani ana tafiyan nan kai lefe ne. Wai na ce kai lefe ya zama jafa'i, ya salam. Allah kai mana arziki ya rabbil izzati, ka mana rawan cuta. A'a, ana zuwa a farkon duniya, mun zo ta ƙarshe, to ko dole za mu ga abubuwa daban-daban. Wani kawuna yake cewa wai duk idan ka daɗe a kashi zaka ga kuɗa mai ƙaho. To shine dai gashi nan dai muna ganin har da kafofuwan menene dai, gashi nan kuna gani lefe dai, masha Allah. Wannan shine lefen da ake ta kan hayya hayya, amarya ta yi goshi. Wai na ce to yanzu dai za mu zo, gashi nan dai yanzu dai kuna gani ana tafiya kai kaya a gidan amarya kenan. Za ku zo za ku ga yawan akwatuna da kuma abubuwan da ke ciki. Kusan yanzu abin da ke kawo matsalawa shine wai sai an faɗa abin da aka kawo, irin sai an kira kuɗin ko sai an faɗa kayan da ke ciki, irin a san yawan kayayyaki dai. To gashi nan dai haka nan yanzu an daina yayin wai idan an kai lefe a buɗe su a duba a gani menene ke ciki, saboda yawan akwatuna. Kawai ana zuwa da list ne sai a faɗa. To gashi nan a kira a faɗa abubuwan da ke cikin akwatuna saboda babu lokacin buɗewa. To gashi nan dai kuna ganin lefe Ummul Kurs, Ummul Khair, uwar alkhairi, ko a ce maman alkhairi. To maman alkhairi ta samu alkhairi, suna ya zama linzami. Dama aka ce suna linzami. To gashi nan dai kuna gani yawan akwatuna, ko yawa guda nawa ne dai, gashi nan dai kuna ganin su. Ba ma san yawan akwatin ba, kawai sai dai kawai dai gashi nan dai kuna gani da idanunku. Ina ce ewe ne ke to Allah ya aure da yan baya, Allah ya kuɓutar da kowa da kowa. Da yanzu aure yanzu sai da ce Allah ya kuɓutar da mutum. Wannan irin bala'i da ya taso a duniyar Hausawa, wai kayan lefe sai ya zama abin kallo, ya zama waye waye, kuma kowa yana so shi ba a ce yayi goshi. To Allah ya kuɓutar da waɗanda, Allah ya ba ma waɗanda ba su yi aure ba su ma a ba Allah ka ba su irin wannan ninkin ma ninkin, su ma a kawo irin akwatuna haka a jajjera, makiya da mayu da kowa su zo su kalli haka nan a ce kai ma kin yi goshi. To bari dai yanzu mu je ku ji abubuwan da ke cikin wannan akwatunan. Wani lokacin ma fa idan za a kai amarya sai ki gani wai sai an ma an zaɓi mutane masu kalan madara, irin a zaɓi waɗanda idan aka kan suka kai kayan ba za a raina su ba ko ya ne ba. Sai da zan saka muku wani yau bana jin magana. Kuma duk sanda aka kai irin wannan lefen za ku ga irin hajiyoyi ne farare tsala tsala su ne suke riƙe da list din haka nan ne, haka nan ne. To abin da nake so na faɗa kenan. Kuma menene ne? To yanzu bara mu je mu ga lefe, ku je ku ji abin da ke cikin wannan lefen.
Akwai Super wax guda 12. Akwai embellished guda biyar. Akwai Holland guda biyar, guda shida. Akwai Julius guda 17. Akwai Elizabeth Holland guda 30. Akwai laces guda 18. Akwai atamfa wax guda 30. Akwai lafaya laces guda 10. Akwai abaya guda 16. Akwai hijabai guda 10. Akwai HKG atamfofi guda shida. Akwai kayan bacci seti 38. Akwai bra guda 32. Akwai pants 32. Akwai underwears 24. Akwai veils 87 pieces. Akwai ribbons 24 pieces. Akwai towels 4 pieces. No, 4 pieces. Akwai shoes 21 pieces. Akwai bags 23 pieces. Akwai perfumes 46 pieces. Akwai voiles 24 pieces. Akwai watches 4 pieces. Akwai bangles 8 pieces. Akwai jewelries 32 sets. Akwai caps 12 pieces. Akwai body spray guda 24. Akwai
Wai na ce to kun ji ga mazaje da suke shiri, kun ji yadda ake yi. Su da suka kawo kayan lefen akwai kuɗin da za a ba su a matsayin tukuici, kuma su ma a haka din akwai kuɗi, akwai abubuwa fa da ba a kira ba, akwai kuɗin ɗinki da suka taho da shi. To duka akwai abubuwa daban-daban, amma in za su tafi su ma za a ba su tukuici, wataƙila ko ɗan ya danganta da yanayin gidan, haka nan za a ba su tukuici. Aka ce yaba kyauta tukuici, to za a ba su tukuici. To in case kuna shiri, kun ji yadda ake yi. Allah ya kuɓutar da kowa da kowa, dan yanzu wannan auren ya zama yaƙi. Allah ya taimaki kowa.